Gamayyar ƙasashe guda uku a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta AES, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar, sun fitar da sabuwar sanarwar yadda za su buɗe sabon gidan rediyo wanda zai riƙa magana da yaren a Hausa da kuma sauran yararraki waɗanda ba za a riƙa yaɗa labaran ƙarya ba da ci bayan ƙasashen da ake hangowa ake faɗa ba tare da an bayyana ci gabansu ba. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika wannan yarjejeniya ta faru ne a dangane da yanayin yadda suka hango ana yada labarai na ƙarya akan ƙasashen, musamman na ƙungiyar AES ɗin guda uku. Watan dai Mali da kuma Burkina Faso da ƙasar ta Nijar, wanda yanzu haka gidauniyar buɗe wannan babban sabon channel, haka zalika babban gidan rediyo na yada labarai irin na gaskiya, za a buɗe ta ne a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya tabbata da cewa ana yi masu kama karya wajen yaɗe labarai, wanda suke zargin gidan rediyon Faransa wacce ba ta son ci gaban ƙasashen a matsayin ƙasashe waɗanda suka yaƙi mulkin demokaradiyya suka kafa mulkin soja a dangane da ƙoƙarin ƙwato 'yancin ƙasashen, wanda a yanzu haka sun fara aiwatar da wannan aiki na buɗe sabon gidan rediyon da zai riƙa bayani a dangane da tafiyar ci gaban harkoki na yau da kullum da ake yi a cikin ƙungiyar ta AES gamayyar ƙasashe guda uku, wato dai Nijar ɗin da Burkina da kuma ita kanta ƙasar ta Mali. Hakika hakan ya yi wa 'yan ƙasa daɗi, kuma sun daɗe suna jiran wannan lokacin ya zo wanda za a yi wannan babban al'amari, wanda a yanzu haka kuma suka gudanar suka zartar. Lalle babu shakka sun yi hakan ne bayan wani labari da ya fita a cikin ƙasar ta Nijar, wanda aka tabbatar da cewa labarin ba sahihi ba ne, da kuma ƙasar Burkina Faso da sojoji da kuma 'yan ta'adda aka gwabza wata taho mu gama, wanda 'yan ta'addan da kuma sojojin aka kashe 'yan ta'adda babu adadi, wanda har ake sa ran ma an kakkabar da duk 'yan ta'addan da suka kawo hari ƙasar ta Burkina, wanda kuma daga bisani gidan rediyon nan mai taken Faransa lalle babu shakka ya je buga bayani a dangane da ƙarya da ƙarerayi akan ita kanta ƙasar ta Burkina, wanda suka ce ai sojojin Burkina Faso da ƙyar suka sha kuma an kashe farar hula babu iyaka, wanda kuma asalin zancen ba haka ba ne, 'yan ta'addan ne aka bi aka kuma kashe su kuma aka ga bayansu. Lalle babu shakka wa'annan labaran ba yau aka saba yaɗa su ba na ƙarya a cikin ƙasashen, sai dai kuma yanzu sun ɗau mataki irin na yaɗa labaransu da gidan talabijin ɗinsu na ƙungiyar ta AES. Masu mu na yau da kullum, shin me za ku ce a dangane da wannan ƙuduri da kuma wannan hoɓɓasa da su kansu ƙasashen suka yi guda uku? Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum.